أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على النبي الكريم. Amma ba yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ta'ala yau za mu yi shiri na biyu a shirin da muka yi wa take gyara kayanka, da manufar kowa ya lura da abin da ya dace cikin addini da rayuwa, ya gyara abin da ya kamata, da fatan Allah ya ba mu dacewa. Farko ina roƙon Allah ta'ala wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka, kuma Allah ya tara mu a gidan aljanna domin ta. Idan mai sauraro da kallon bai manta ba, muna magana ne akan kafofin sada zumunta na zamani a mahangar addinin musulunci. Kuma mun faro da tushe a matsayin shimfiɗa don mu nuna muhimmancin saƙo a al'ummar musulmi, ya gane cewa yana da girman matsayi a hannunsa, kare ɗauki abin da sauƙi ta yadda zai ɗauki alhaki maimakon ya samu lada, ko ta yadda zai hasara maimakon ya samu dacewa. A yau za mu duba nau'ukan sadarwa a mahangar addini. Masana ilimin fannin zamantakewa sun faɗaɗa nau'ukan saƙo na ɗan adam da kuma sadarwa da take tsakani zuwa ga waɗannan ɓangarori. Na ɗaya, saƙo da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke sadarwa bayinsa zaɓaɓɓu, wato manzannin Allah. Shine Allah ta'ala ya aiko manzo, kuma a aiko da manzon da wani saƙo zuwa ga al'ummar wannan zamanin. Kaga duk abin da yake da alaƙa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma manzannin Allah ta'ala, to ba abu ne mai sauƙi ba. Allah ta'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko da manzanni kafinsa a waɗansu ayoyi. A wani wuri an ce an aiko kowace al'umma manzo, walaƙad ba'asna fi kulli ummatin rasulan. Kowace al'umma an aiko mata da manzo. Ani ibudullah wajtanibu tagut. Anan aka ce akan su bauta wa Allah kuma su ƙaurace ma wani bauta ma wani Allah, shine dagutu. Idan kowace al'umma an aiko mata da ɗan saƙo, kuma kowace al'umma wannan saƙon shi za ta bi ta samu shiriya, shi za ta nesanta ta samu taɓewa, ashe saƙo yana da girman muhimmanci. Gaba ta biyu, masana suka ce saƙon da ɗan adam ke sadarwa tsakanin gaɓoɓinsa, kamar zuciyarka, ƙwaƙwalwarka, sadar da saƙo da take sadarwa hannaye, kunnuwa, idanu da sauransu. Shi ɗan adam in ya kalli abu ne zuciya za ta fara saƙo a kansa. Shi yasa ake cewa kallo guba ne wanda yana iya haifar da fitina, idan ko ya haifar da sha'awa, ko ya jawo wani abin da zai iya halakarwa. Hakanan sauraro, akwai abin da aka halalta maka saurara, abin da aka haramta maka ka saurara. Hakanan ambato, duk abin da ɗan adam yake faɗi za ana rubutawa. Da haka wa'annan ɓangarorin suke aikawa junansu saƙo, shi ma nau'i ne na saƙon da suke aikawa. A ciki akwai halal da haram, akwai abin da aka yarda da shi da abin da ba a yarda da shi ba, akwai abin da zai amfani ɗan adam, akwai abin da kuma tawaya ce gare shi kuma ba zai jawo masa alkhairi ba. Saƙo na uku shine saƙon da mutane suke sadarwa junansu. Imma saƙo daga hukuma zuwa ga talakawa, imma saƙon wa'azi daga malamai masu shiryarwa, masu nasiha, masu wa'azi, masu faɗakarwa, masu nusar da mutane zuwa ga hanyar daidai. Imma daga shaidanu masu jawowa bijirewa da kangara, masu ruɗar da mutane da jefa su a cikin fululu da saɓawa Allah. Imma dai saƙo da za a yi tsakanin masoya ko ma'aurata, imma saƙo da za a yi tsakanin iyaye da 'ya'yansu, imma labari kawai na duniya da ɗan adam zai saurara. Duk wannan yana tattaruwa ne ƙarƙashin saƙonnin da 'yan adam suke aikawa junansu.
A dukkan fannonin rayuwar ɗan adam wajen zamantakewa, mu'amala da sauransu. Wannan ko ya ƙunshi saƙo tsakanin mutum da mutum ko zuwa ga ɓangarorin rayuwa keɓantattu kamar yadda na ambata a baya. Da haka sadarwa, ya ɗan uwana mai sauraro, wani ginshiƙi ne cikin mu'amala wadda ɗan adam ba zai iya rayuwa ba sai da shi. A kullum sai ka ji wani labari, a kullum kai ma sai ka isar. Ashe dole addini yana da ta cewa a cikin wannan mahanga. Kuma ba abin da ya fi ɗaukar hankalin ɗan adam irin saƙo, yadda zai saurare shi ko zai kalle shi ko a ce shi zai faɗa. Duk za mu zo waɗannan ɓangarori gwargwadon hali. Waɗannan nau'uka na sadarwa wadda aka gina dangantaka tsakanin bawa da mahaliccinsa nau'i ne na saƙo wadda ya faro tun daga Annabi Adamu alaihi salam, kamar da na rufe wancan darasi da shi, wanda ya gangara zuwa ga sauran manzannin Allah Maɗaukakin sarki, a zuwa manzannin Allah ta'ala, haka ne har zuwa ga wannan zamani namu da muka zo, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma halin da muke ciki a yanzu. Wannan nau'i na sadarwa, musamman wanda ya game waɗannan wato na ƙarshe ɗin da na ambata, shine wanda ya ƙunshi isar da saƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala zuwa ga bil'adama. Kuma an gina ginshiƙin waɗannan fannonin saƙonni ne ƙarƙashin abubuwa kamar haka. Na ɗaya, saukar da wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta bakin mala'ika Jibrilu na saƙonnin da ke ɗauke a cikin Alƙur'ani da hadisul Qudsi. Wannan babbar kafar sadarwa ce tsakanin Allah da bayinsa, wadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya zaɓa tsararre kuma jagora a cikin bayinsa, ya shugabantar da shi akan zuwa mana da saƙo daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka kar ka yadda a cikin duk kafofin sadarwa da kake amfani da shi ka sa son rai a cikin isar da saƙon Allah, ka saka wani abu wadda ba na gaskiya ba a cikin isar da saƙon Allah, ka saka wani abu wanda zai iya jawo maka musiba ko halaka tsakaninka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin saƙon Alƙur'ani ko kuma saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kada ka jirkita shi, kada kuma ka saba masa, kuma kada ka juya shi daga yadda yake. In kuka lura a duk hanyoyin kafofin sadarwarmu na zamani, da wanda ake kallo, da wanda ake magana, da wanda ake rubutawa, waɗansu suna amfani da ayoyi da hadisai wajen juya musu ma'ana ko juya musu fassara su fuskanci zuwa ga abin da suke so ko abin da suke kwaɗayin su ja hankalin mutane a kai. To ahir duk abin da za ka yi, ka tabbatar da wannan saƙo ne mai tushe wanda ya faro daga farkon rayuwar ɗan adam ya iso har zuwa gare ka, wadda akwai ahir, akwai tsawatarwa, akwai gargaɗi, akwai tsoratarwa akan ka taɓa wani abu a abin da yake da alaƙa da saƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance sadarwa ne tsakanin Ubangijin halittu da bayinsa ta bakin badaɗin safiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce hadisi ne, kai ƙoƙari ka kiyaye in ya inganta, kar ka sa ƙarya a ciki. Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya masa ƙarya to ya nemi mazauninsa a cikin wuta. Da haka kada ka saka wani abu na wanda kake tantama ka jingina shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama dan kana da alaka da kafar sadarwa ta zamani ko don wani abu yayi ma sauƙi ya zo hannunka. Ko wa'azi za ka yi wa mutane, ka kiyaye ka isar musu da saƙonni masu muhimmanci. Na uku, hudubobin Juma'a da ranakun Idi da sauran hanyoyin tablig, ma'ana wa'azi, da kafofi na sadarwa ake isar da saƙonni zuwa ga bayinsa. Wannan kafar zamani akwai wanda ya shige ta don wa'azi ya karantar da al'umma, akwai wanda ya shige ta don ya tallan kayansa, akwai wanda ya shige ta don barkwanci, akwai ma wanda yake ayyukan batsa da fululu da nishaɗinsa wadda bai halatta ba, akwai kuma wanda yake nishaɗinsa da raha wadda ya halatta don kyautata zamantakewa da mu'amala tsakanin mutane. To mutum ya kiyaye cewa hudubobin nan da ake isarwa ranar Juma'a, in su kawai ka shiga domin su kake isarwa, ka shiga cikin kafar sada zumunta ta zamani kuma ta yi ma amfani. In ka ɗauki hudubobi na Idi ko wa'azin da malamai ke yi a majalisai na karatu da cikin masallatai da islamiyoyin maza da mata da guraren da ake tara mutane a yi muhabara, ma'ana a yi taron ƙara wa juna ilimi, duk waɗannan idan ka tattara su kake isarwa zuwa ga mutane, da malaman zamaninka da malaman da suka zo kafin zamaninka, in ka tattara saƙonninsu, duk waɗannan hanyoyi ne masu albarka, masu alheri, waɗanda da su aka gina isar da saƙon farko.
Domin bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙo, sahabbai da suka zo bayansa suka isar da saƙo, tabi'ai suka zo suka isar da saƙo, tabi'u tabi'ina suka zo suka isar da saƙo. Daga baya sai waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa, kuma haka zai ci gaba har zuwa ranar tashin alkiyama. Abu na huɗu, ginshiƙin musulunci guda biyar ne: kalmar shahada, sallah, zakka, azumi, hajji. Duka waɗannan suna da alaƙa da saƙonnin da suke isarwa musulmi na kyautata dangantakarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sanin ilimin su wajibi ne, yaɗa saƙonnin su ibada ne. Da haka yana da kyau ka keɓe kanka zuwa ga irin waɗannan saƙonni, kai ma ka ɗora daga inda ka samu, daga inda ka ciro daga ayoyi da hadisai da sahabbai da fassarar malamai, kai ma ka ɗora ka isar da waɗannan saƙonni zuwa ga al'umma. To madalla da zamaninka da ka fassa da zumuntan zamaninka ta yi ma amfani wajen isar da saƙon Allah da tabbatar da cewa ka yi ayyukan alkhairi kuma ka yi abin da yake da amfani. Waɗannan nau'uka da muka lissafa kaɗan ne kawai daga cikin abin da za ka yi amfani da su ta hannun daman rayuwarka ka tabbatar da cewa ka amfana da kafar sada zumuntar zamaninka. Ka sani kafin yanzu ba waɗannan ne aka fara amfani da su ba. Za mu zo mu yi nau'ukan yadda ake isar da saƙo tun lokacin da ake amfani da madubi, ake amfani da hayaƙi, ake amfani da saƙo na akwati, ake amfani da dawakai, ake amfani da aika saƙonni na wasiƙa, har zuwa lokacin da aka iso zamaninmu, aka zo aka yi rediyo, aka yi talabijin, aka yi Telegram, aka zo aka yi wayar nan ta hannu, aka fara buɗe shafukan sada zumunta da waɗannan dandali da ake kayi yanzu na zamani. Duka insha Allah za mu iso gare su. Darussa ne da muke yin su a taƙaice, da fatan dai ka gane muhimmancin kafofin sada zumunta na zamani a mahangar addini. Suna da alaƙa da hanyar da zaka samu lada, kuma suna da hanyar da zaka samu alhaki a cikinsu. Abin da muka faɗa daidai cikin wannan darasi, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladan sai ba mu dacewa. Abin da muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ka yafe mana. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala nabiyil karim, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.